Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda. Haka na kwana cikin mawuyacin halin da babu mai taimako sai Rabbin samawati. Na kasa bacci sai juyi saboda azaba. Sallar isha'i kasa yin ta nai. Sai wurin ƙarfe 4 bacci ya gaba da ni. Ko da na farka, maimakon na ɗan samu sauƙi daga ciwo, da wani irin azababben ciwon kai na tashi. Koya ne ƙoƙarin zan miƙe sai juwa, dole na haƙura. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara, wanda Hauwa Abubakar Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Sai dai gurin 10 da na samu ‘yar afuwa na yo arwalla nan cikin tsakiyar ɗakin ne ramuwar sallah. Na ƙudindine ina rawar ɗari, haƙiƙa uwa uwa ce, uwa mafi uba ce, ko da kuwa uban sarki ne. Na yi tunanin da ita ce ta mun wannan jibgar, ko da kai tsaye ba ta zo ta ga me ya biyo baya ba. Aƙalla da ta turo wani ko da da dabara ne. Ko ma don a shaida na ji jiki na natsu na zauna a gidan. Amma babu karen da ya leƙo ni, hatta ita ma matar gidan bata koyi gigin ƙara turowa ko aiko min wani abu ba. Ko ta yi fushi ko kuma tana jin tsoro kar a yi haushin kaza hucewa a kan dami. Ranar jinya ta yi jinya, dole na nabba'a a ɗaki ina jinya, shi ma malamin bai ko leƙo ba. Wurin ƙarfe 3 ne na ji maganganunsu, yana tambaya ko an kai min abinci, ta ce a'a. Ni fa ban kai mata komai ba, yarinyar nan idon ta a tsaitsaye yake. Haka nan ma tana yi bare an taɓo ta, kuma a takale ta haka kawai ba za ta zage ni na ƙyale ba. Ya fusata ya ce ban son haka. Yaya za ki bar yarinya har yau babu abincin karyawa? Idan da tana fita ana zaton tana ci a waje, amma yau ai gashi ko leƙawa waje ba ta yi ba. Me kike nufi ne? Kishi kike da ita? Ina ji ta fusata ta ce kishin me? Allah na tuba, da ma dai kishiyar gaske ce. Idan na yi babu mamaki, amma idan irin wannan ce, baɗi ma a share wancan ɗakin na dabbobi a kawo wata su zo su yi ta zama don ba su tsare min komai ba. Ya ce ranki zai ɓaci, zan yi maganinki. Ta saurin cewa ya haƙuri, ba ni ce na karzo man ba. Ko rataya ma ni ba a bani ba. Ban san me ta gani ba, sai dai shi na ji ya ce, to za ki ba da abincin koko? Zan zuba, amma ka faɗi mata kar ta fasa min kwano, filas ɗina ma da ta fasa ba wai yafewa nai ba. Za a biya ki idan dai mita ce nan kika fi kauri, baki iya komai ba sai ita. Ta kaɗa kai, ina jin takun sawayenta, ta ce, da an huta da ni idan aka biya, haka kawai ban ci nanin ba nanin za ta ci ni? Ta ci gaba da tafiya tana maganganunta, ban san kuma me take faɗi ba. Sai dai shi da na ji alamar zai shigo inda nake, sai ne sauri na ƙudindina fuskata. Ya leƙo ya daɗe a tsaye yana nazarta ta, ƙila yana tunanin ko bacci nake yi, har ya gama tsayuwarsa ya fice. Ban koyi alamar motsi ba. Babu daɗewa ina ji ta sallama, ta zo ta ajiye kwanon. Ta kuma yi min magana. Ban motsa ba bari in tanka. Ni fa ta kaina nake yi. Na yi shawar a ce an ɗau raina na huta, kowa kuma ya huta. Da wannan ɗaci huɗun da nake ciki. To ɗaci huɗu mana, na farko baƙin cikin an tirsasa na an raba ni da uwata. An raba ni da makarantata da abin so na. An zo an ƙuntata ni a wani gajeren ɗaki wanda yana ɗaya daga cikin azabar duniya. Sannan na kasa tirsasa zuciyata na haƙura na yi wa mahaifina biyayya kamar yadda duk ɗan ƙwarai yake buri. Sannan na zo na takura wa jama'ar gidan. Sun zo sun saka ni a jerin maƙiyarsu. Ni na zama ba bazawara ba, ba sakakkiyar budurwa ba. Ranar azumi ne, ba lada ba alhaki, sai azabtar da kai. Kuma ni dama idan ban da lafiya ko ruwa bana buƙatar ya taɓa min harshe balle abinci. Sai an ta yaƙi da ni saboda magani. Kwana na biyu na yi matuƙar galabaita da ciwon, sai na lallaɓo na leƙo na ɗaga labule na ga ‘yarsa guda ɗaya Baraka, na ya fito ta ta zo. Na roƙe ta samo man biro da takarda a ɓoye, ta ce ita bata da biro, na ce ko ɗan fensir ne. Shi ma ɗin ba a yi nasarar samu ba, sai dai jagirar babarta ta ɗauko min. Ta yago min takarda, ne maza jiki na rawa na rubuta wasiƙa zuwa wurin innarmu. Abin da na ce shi ne, inna zan mutu, ina nan ciwo zai kashe ni, babu mai so na bare ya kula ni. Baba ya min dukan kawo wuƙa.
Na ninke ta na roƙe ta ta ɓoye ta kai wa innarmu, kada ta bari kowa ya sani na aike ta. Ni da kaina tun ranar da na sako ƙafa na bar gidan ban ƙara sha'awar na je ba. An daɗe sosai har ina zaton ko yarinyar bata je aiken da na yi mata ba, ashe daga nan zamanta ta yi a makaranta. Sai ana duk da sallar magriba sai ga Ummani, wata 'yar ƙanwar innarmu ce ta zo. Duk da nake halin ni'asu, na yi murna da ganinta, saboda ni tun da aka kawo ni kare bai leƙo don ya ganni ba. Ko sun zo ma ni ina zan sani, ina can ina yawon biɗiɗi. Ita kanta ta tsargu don a ɗosane ta zauna yadda ta ganni a jeme. Ta daɗa firgita, jikinta a sanyaye. Ita ta taimaka min ta kimtsa min ɗaki, ta fitar da ruwa da fitsarin da nake ta tarawa tun da na zo. Sai ranar ɗakin ya ga tsintsiya, ta killace kayayyakin amfanin da aka tile a ƙasa. Ina kwance ni dai ina kallonta. Ta ce min sa'a aka yi sanda na aiko da wasiƙar nan, ita tana gidan babarta ta aiko ta, kuma suna cikin hira ta ne tana shaida min irin tsananin damuwar da innarmu take ciki, musamman ma da na aiko da wasiƙar. Ta aiko a gaya min na yi haƙuri na kwantar da kai, kada na je na rasa rayuwata, kowa fa da irin ƙaddararsa a rayuwa. Musamman ta yi min ɗan farfesu, ta dafo shayi mai citta da kayan ƙamshi, ta soyo min doya da ƙwai. Ta ce ma ita ummanin lalle ta lallaɓa na ci tunda ta san halina. Aka haɗa ta da su Panadol. Gaskiya ban wani tsaya sai an rarrashe ni ba, ina jin 'yan magana suna cewa gudu samun dama, tsayuwa ma haka. Ƙila da da ake lallaɓa ni har da samun dama, don haka ne ƙoƙari da kaina na ci. Na yi kuma mamaki sosai yadda na ci, musamman da na rinƙa kwarara ruwan shayin nan mai madara raɗau. Sai ga na a jikina na samu kuzari. Ummani ta ce da kin yi wanka sai ki kuma ji ƙarfin jikinki ki sha magani. Na ce mata babu komai, hakan ma na gode wa Allah. Ta daɗe tare da ni, ta ce da an san za ta kwana da ta taya ni kwana, amma gobe lalle ne za ta zo. Na ji daɗi na ƙwarara jikina, muka yi sallama ta tafi. Babu laifi na ji lafiya a jikina, na kuma samu kuzari, sai dai an bar man tabbai a jiki. Washe gari da wuri ta zo har da saƙonni in ji babarta. Innata ma ta yau da huwar ruwan shayi da wainar ƙwai har da wani a flask, ta ce in ci da daddare don ba aikowa za ta yi ba. Na gode. Na kuma daɗa ƙaunar mahaifiyata wata irin ƙauna mai yawan gaske. Ashe ɗan sa idon yana lura da abin da yake faruwa. Da dare bayan Ummani ta tafi gidansu sai ya shigo sosai. Ya gama tsayuwarsa sannan ya fara magana da sanyin murya mai cike da rarrashi, haba Mariya. Yaya za ki rinƙa aikawa gidanku kina amso abinci? Wannan ai ya nuna gazawata. Bayan kuma ni a shirye nake da baki dukkan wata kulawa. Idan ta kama ma ba za ki iya cin abincin Saratu ba ne, sai na ware miki tukunyar ki rinƙa girki irin wanda kike so ki ci kayanki. Idan ma kuma dafaffe kike so sai ki faɗi irin wanda kike so sai na sa a rinƙa ka miki. Ni idan dai kika kwantar da hankalinki babu irin jin daɗin da ba za ki samu a gare ni ba. Irin abin da kike so shi zan miki. Cima da kike so ita za ki ci, zani irin wanda kike so shi za ki ɗaura. Tunda ke ɗin ai na san 'yar babban gida ce, dole komai da za a yi miki na daban ne. Zuciyata ta lula da tunani, wato irin su Malam Sadisu irin su ne mazajen nan marasa adalci da kamanta kusanci tsakanin mataye. Idan an yi katari sun haɗu da mace shu'uma mara tsoron Allah sai su biye mata a mai da uwar gida hoto. Ban tanka masa ba har ya gama ya tafi, yana roƙona komai nake so na faɗa masa zai yi min. Kada na ƙara aikawa gidanmu. A daren ranar ko kaza ce aka kawo min gasassa da zafinta, don ina zaune sai gani na yi an gilma an wurgo min abu tsakar ɗaki. Sai da ma na ɗan firgita, sai kuma na natsu da na ji ƙamshin da na shigar min hanci. Aiko sai da raina ya biya. Na sayo ƙofa na jawo leda.
Na zauna dirshan na karanta mata Ayatul Kursiyu 41, Falaki 11. Haka Nasi na karanta, na karanta Ƙulhuwallahu tare da Li'ilafi, kai duk wata aya da na sani ta tsari sai da na karanta. Na zauna na cinye abuta, na ƙudundune ragowar na ajiye ta. Washe gari ma ba a fasa ba. Innanmu ta aiko wata yarinya 'yar maƙotanta. Sai da aka kwan uku a na huɗu na rubuta na ce ta bar kawo komai na warke, kuma ya roƙe ni kada a kawo.
Shi ba kuma bai fasa ƙullo duk abin da ya niyya ba, mai daɗi ya aiko min. Zama nake da cikakken yaƙinin Allah shi ne mai tsarewa. Sai dai na yi addu'a na lamishe duk abin da ya bani. Idan ya ragowa ma na aji, idan ya ishe ni ma dai nan nake ajiyewa. Ba na yin karambanin bawa kowa a gidan. Baiwar Allah bata gaji ba, bata fasa ba, kullum tana ta bin umarnin mijinta. Ko mai ta girka sai ta zubo ta kamun har cikin ɗaki. Ban taɓa buɗawa ba, sai dai ta gaji da jeran kwanukanta da kanta ta zo ta ɗebe abincin da ya riga ya tsami. Har wani ma ya fara ɗoyi a ɗakin. Ban ko damu da warin ba, dan da ni da abincin kowa zaman kansa yake a cikin ɗakin. Ranar da na ce kar a ƙara kawo abincin, ranar da safe ne na shirya misalin 11 almajirai na ta darasi. Na tsallake su na ficewa ta. Ranar na yi lafiya kenan sosai, kuma ranar gidan innata na je. Tana gani na ta zabura ta buɗe baki tana tambaya ta, wannan irin rama da kika yi haka da baƙi Mariya? Ne murmushi ina ƙoƙarin na zauna a gefen katifarta. Sai lokacin ne ta lura da tabban bulala ta zaro ido ta ce, "Oni ya Mariya, menene haka?" Zuciyata ta yi rauni, hawaye ya fara ɗiga daga idona. A lokacin cikin natsuwa na bayyana mata komai, har da tarewar tawo gidan Malam Sadi. Abin ya taɓa ta sosai. Ba ta da ta cewa, don haka shiru ta yi ta zuba tagumi cikin tsananin ɓacin rai. Ranar hiranmu ba ta yi armashi ba. Ko da za ta rako ni abin da ta ce shine, "Mariya, abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ki yi haƙuri ki zauna. Allah ne kaɗai ya san abin da ke ɓoye. Tunda mun ja mun gani babu daɗi. Haƙurin shine kawai mafita." Kallonta kawai ne, ita kanta ta fahimci wani irin kallo ne mata na daban. Bata dai ƙara tankawa ba, ranar har titi sai da ta rako ni, ta ga na hau mota, sannan ta tafi. Ko da na taho da sauran rana, sai da na bari an shiga magariba sannan na wuce saɗab-saɗab na shige. Ranar na yi ta juyi ina mai da zancen inna ta Mariya, zuciyata ta bushe, ni kaina ina mamakin taurin rai irin nawa. Ta yadda na kasa risinawa abinda ma zuciyata ke kwaɗaitar da ni a wannan daren shine gara kawai na gudu daga gidan gaba ɗaya. Na shiga duniya idan ya so kowa ma ya rasa ni ya huta. Tunda dai an ƙi sakar min mara na yi fitsari. Sai na tuno kalamin Abdullahi, jarumi kenan. Tafiya babu gurin zuwa, ina amfaninta? Sai na yanke cewa ko dai can dangin babanmu zan wuce can Potiskum na je wajensu, na gano wajen da kwatance. Duk da haka sai ƙaunar iyayena da gudun faɗawarsu tashin hankali da kuma tsoron wani irin haɗari rayuwata za ta faɗa. Sai ban yi na'am da wannan shawarar da muguwar zuciya ke bani ba. Sai na aje ta gefe, gara kawai a yi ta cakuɗawa har zuwa jiran abin da Allah zai hukunta. Gari ya yi shiru, sawu ya ɗauke sosai, duniya ta yi ɗib. Masoya masu farin ciki na can suna more ni'imar da Allah ya sanya a tsakaninsu. Irin mu kuwa sai juyi muke, bacci ya ƙauracewa zuciya. Sai wahala muke muna ɗauke da son masu wani a cikin zuciya. Sai ji na a hankali ƙofata da na sayo na motsi, zuciyata ta kama bugawa da ƙarfi, amma na ɗage numfashi na yi lamo. Ido na ɗaya a rufe ɗaya a buɗe ina jiran ganin ikon Allah. Domin tun ranar da na ci uban duka daga babana ya gargaɗe ni da kada in ƙara kulle ƙofa, ban kuma ƙara sha'awar kullewa ba. Sai dai kawai na saya ta. Ran da na ci duka ma a wangale take, hatta labulen sai da Malam Sadi ya shigo ne ya gyara shi. Ilai kuwa, ɗan halak ne Malam Sadi ne tsaye da babban riga. Sai ji na yi an dalle min ido da tocila. Ne sauri na ƙarasa rintsa ido na ɗaya na ƙara ɗauke numfashi. Zuciyata cike da addu'a har zuwa 'yan daƙiƙai sai na ji shiru, na ƙyallara idona sai na ga yana ƙoƙarin kulle ƙofar. Zuciyata ta dinga shige da fice cikin neman mafita, tun da yau tamkar ita ce ranar fuskantar babban ƙalubale a aurena da Malam Sadi. Ɗakin ya shiru, na yi imanin zukatanmu ne kawai suke bugawa. Cikin duhun nake kallon zatinsa, ina kallo ya taho a sannu ya zauna a gefen ƙafata. Wai shi duk tsammaninsa bacci nake kwasa, ya lallaɓo ban san me abin da ya kawo shi ba. Aiko ni na tattakura da iyakacin ƙarfina na zindima wani irin gigitaccen ihu ina ga ɓarawo, a taimaka a kamun agaji.
Sai aka yi kuma wani arashi 'yan NEPA suka maido da wuta. Ba Malam Sadi da bai buƙatar kwarmato a irin wannan yanayin ba, hatta jama'ar gidan da almajirai waɗanda Allah ya nufa da ji. Sai ga su duk sun fito. Malam Sadi ya matuƙar kiɗima da wata irin kunya matsananciya. Ɗalibai da suka zaburo kawo ɗauki da kan shi wa manyan inkiya. Suka yi sauri suka koma, suka tasa ƙeyar ƙananansu suka koma suka kwanta. Waɗanda suka isa ƙusƙus tun a daren sai da suka ɗana. Ita ko matar ta yi sauri ta mai da 'ya'yanta da suka tashi. Ta dubi mijinta cikin tsananin takaici da kishi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Ka rufa min asiri saboda darajar manzon Allah. Yara gare ni kasan ƙanana, ga kuma tarin almajirai." Rasa abin da zai ce ma yi har ta juya ta fita. Ni kuma ya juye min wani irin kallon da sai da zuciyata ta tsinke. Sai mazurai nake. Ban ƙi da ya matsa ba na warci wani abin na kare kaina, saboda dai shi ba zan iya haƙuri na zuba ido ya lakkaɗa ni ba kamar yadda baba ya min. Dan kallon da yake min ya kama da ƙiris yake jira ya fashe, fashewar kuma a kaina. Ina jin tun da yake bai taɓa kwasar kunya irin wacce ya kwasa a wannan daren ba. Yana fita na mai da ƙofa na garƙami, rana a tsaye na kwana saboda fargaba da rashin tabbas. Washe gari ban bari rana ta yi irin yadda na saba fita ba. Da sassafe na fice gidan kakata iya na tafi. Na same ta ne ta mata kuka. Ta yi ta bani haƙuri. Ne wanka a gidanta, ne bacci, na ci abinci. Ta ce za ta rako ni, na ce ta yi zamanta, ni ba yaji na yo ba. Kamar yadda na saba komawa haka na koma. Kai abubuwa dai suka taɓarɓare sosai kamar yadda matar ta ci gaba da bin maganar mijinta tana kawo abinci wanda ba na ci. Da na ga duk ɗauke idon da nake bai musu ba. Ba su gane zuru ma magana ce ba. Ran da ta ƙara aikowa na samu abincin na juye a kan farantina saboda kada na wulaƙantar da abincin ya zo ni ma ya wulaƙanta ni wata rana. Sai na fara musu hauka, na ɗauki kwanon na liƙa da ƙasa. Na wurgo mata rumfarta. Har aka yi katari ya same ta a ƙafa, wannan fa shi ne ga mari ga tsinka jaka. Ina jin ta tana ta zage-zage tana faɗa. Ta rantsuwar ba za ta ƙara zuba min abinci ba. Ko da wannan shi ne ƙarshen abin da zai riƙe nata auren. Na ce oho dai. Mai gidan yana shigowa tana faɗa masa ya shiru har ta gama. Ya ta bata haƙuri, ya ce na rasa wannan yarinya irin taurin rai da kafiyarta. Ana huda ta tamkar ana tsira allura a cikin dutse. Ya ƙaraci mitar sai ya gaba, na ce a zuciyata kowa ya sai rariya ai ya san za ta yi.